To fa, an sace amaryar G-Fresh, Ibrahim Sinana ya yi magana a kan Rarara. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Sarkin Mata, ya fito ya yi magana a kan amaryar G-Fresh, inda yake cewa a hand in Bonny an sace amaryar Kano State Material, inda ya ce ya kamata dai a ɗan dudduba, saboda daga zuwan wasu mata inda suka ce su 'yan uwan G-Fresh ne kawai suka tafi da amaryar. Sannan za ku ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya magana a kan Rarara, inda yake cewa Rarara ya kamata ya fito ya ba wa shugaban ƙasar Nijar haƙuri. Sannan Ibrahim Sinana ya ƙara da cewa gaskiya ɗaya ce, bayan ƙinta sai ɓata, wanda dai suke jikinsa su ne suke cutarsa, saboda idan ya ba su kuɗi shikenan za su yi shiru, ba za su gaya masa gaskiya ba. Sannan ya ƙara da cewa Rarara bai kamata da ya shiga rigimar ƙasa da ƙasa ba, ya kamata ya ja gefe ya shiru. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na sake dawowa. Gaskiya gaskiya, mu gaya kanmu gaskiya. Na saurari waƙar da Baban Halifa, wato Rarara, yawa shugaban ƙasar Nijar. To mu dai ba za mu gaza gaya ma gaskiya ba. Wallahi tallahi ka yi kuskure wannan sakin waƙar da ka yi. Na rantse da Allah, Baban Halifa, na rantse da Allah Rarara, wannan waƙoƙi da kake saki na wannan ƙasa da ba huruminka a ciki, wallahi tallahi, wallahi kana daɓa kanka wuƙa ne. Wannan waƙa da ka saka wa shugaban ƙasar Nijar, wallahi ka yi kuskure. Baban Khalifa, ya kamata fa ba fa farkon ake duba ba, ƙarshen ake dubawa. Kaga mu nan muna magana, kana ganin mu kamar a zuwan ka ba mu ba ma ƙaunarka. Kuma na jikin naka suna ma makauniyar soyayya sakamakon kana ce musu ungo. Jama'a, mu ringa lura da hankali da nutsuwa. Dan mutum yana ɗaukar kuɗi yana ba mu, kan mu gaza faɗawa kanmu da kanmu gaskiya. Yanzu duk wanda suke tare da kai yanzu, ko barbela ka nuna ka ce baka ce, ca za su yi haka ne. Sakamakon soyayya ba soyayyar da take tsakani ba ta Allah da Annabi ba ce. Kowa yana shakkar ya fito ya gaya ma gaskiya. Amma irin wannan waƙar da kai, wallahi in dai zaka ji shawara, ka gaggauta janye ta kuma ka ba su haƙuri. Wallahi ina daɗa gaya ma, harkar diflomasiyya ba ta ƙasa da ƙasa ba ta mawaƙi ba ce. Ka bari ƙasa da ƙasa su yi wa kansu magana, su yi wa kansu wannan, amma kai ka shiga tsakiya, malamai sun hana ka, mutanen gari sun maca, ba irin zagin da ba a yi ma, ba irin tsinuwar da ba a yi ma, ba irin wulaƙin da wannan ka toshe kunnenka. Abin da ka yi wa kanka, ka yi niyya wa kanka, shi za ka yi. To wallahi it's a mistake, babban mistake kake yi a rayuwarka, wannan da na sani ne. Waƙoƙi da kake cewa za ka yi wa Nijar, za ka yi wa shugaban ƙasar Nijar har guda tara, na ji ɗaya da ka fara yi. To duk wacce ka yi, ni kuma ina da abin da zan gaya ma, kullum sai na ce ma ka janye, ka ba da haƙuri. Wannan harkar ba taka bace. Kar abin duniya ya rufe ma ido ka sauka daga shoulder. Dan ka sauka daga shoulder ma, kamata yayi ka dawo kan titi. Wannan ba ƙaramin kuskure kake wa kanka ba. Kuma wallahi ni ba dan kai nake magana ba, ina magana ne dan abin da ka bari a baya, dan zuri'arka, saboda su za ka bari da ƙaƙanika yi. Duk wanda zai gaya ma irin wannan maganganun ya ce wai daidai kake yi, waye waye waye, wallahi ƙarya yake. Maƙaryaci ne, mayaudari ne, kuma kwaɗayayye ne. Ita gaskiya ɗaya ce wallahi. Malamai su fito su gaya ma ta makafar sada zumuntan nan, zaka ji kai kaɗai ake magana a kanka. Haba Baban Halifa, haba Rarara. Think before you do, kai tunani kafin ka yi.
Mu ɗin da muke fitowa muna magana, ana ganin kamar cewa wai wani abu ne. Wallahi tallahi mu ne muke faɗan gaskiya. Dan duk wanda za ka yi abu ya fito ya gaya ma ka yi daidai, kuma ya san ba akan daidai kake ba, wannan ba ƙaramin maƙiyinka ba ne wallahi. Duk wa'annan da kaga suna supporting nan naka, suna fitowa suna cewa yes, daidai kake yi, yes, you are alright, you are okay, wallahi wallahi ba masoyanka ba ne. Ko ni yanzu da Allah zai hore min kamar yadda kake nema in jawo su in yi abu ba daidai ba, cewa za su yi daidai ne. Ko ni yanzu haka haka rayuwar mu take, da zan samu kuɗi irin naka in fito ina rabawa ina bayarwa, in ɗauko dutse in ce biredi ne, wallahi wani sai ya karɓa ma ya tauna saboda ya ce ya kware mai daɗi ma kuwa, saboda kawai son zuciya irin tamu ta 'yan adam. Amma ƙiri-ƙiri ga gaskiya mu zo mu ringa ɓoyewa ga gaskiya. Mu kuma iri irin mu, dan kana bamu ko baka bamu ba zai hana mu ga abin da zai yiwu ba daidai mu kasa faɗa ba. To baban Khalifa, ya ku jama'a, ku ringa fitowa ku yi abu tsakani da Allah. Harka fa ta diplomasiya, ta diplomatic immunity fa ba ƙarya bace, ba fa gaskiya ba, ba fa hauka bane. Me ya kai waƙa? Me ya kai ka kai kana mawaki ka shiga tsakanin ƙasa da ƙasa? Wannan abun ba ƙaramin kuskure bane wallahi kake yi, kuma Allah zai ganar da kai yayin da lokaci kuma ya ƙure ma. Zuri'a ce da kai, Allah ya hore ma zuri'a bataliya guda, ƙananan yara ga sunan suna tasowa. Kana tunanin saboda dukiyar da tarin dukiyar da Allah ya baka ka zama untouchable, ba wanda ya sai gaya ma. Malamai su faɗa kai biris, ƴan mutanen gari su faɗa kai biris, mu wanda muka san ka mu muka faɗa kai biris, ba abin da zai biyo baya sai ire-iren masoyanka wanda suke ƙaunarka ba dan Allah ba, dan abin hannunka, su fito suna zagin mu. To mu ba zai hana mu faɗa ba, mu mun san kuskure ne, an yi shi kuma an yi shi. Ka fito kai wa wannan bawan Allah magidanci mai ƴaƴa, ka fito kana mai waƙa kana aibata shi. Shugaban ƙasar Nijar nan, General Abdulrahman Tchiani yake kuma Muhammad Tchiani, wallahi ba ƙaramin kuskure bane. A ƙasar da kake Najeriya, ai an yi juyin mulki ba ɗaya ba ba biyu ba. Sai a kansa ne za a tashi ana wani abu. Yanzu ƙasar nan tamu da muke ciki, wannan ƙasar tamu da muke ciki Najeriya, mu har yanzu har za mu iya ɗaga kai mu kalli wata ƙasa mu ce wai ba ta daidai ba? Mu muna da idan da wani ɗan Najeriya zai kalli wata ƙasa ya ce wai ƙasar nan wai ba ta daidai abin da ta yi ba?
Barka da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine an sace amaryan G-Fresh bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin, wato Sarkin Mata, ya fito yana cewa wasu mata sun je gidan amarya sun ce wai ai su ne 'yan uwan G-Fresh, su kuma iyayen amarya kawai sai suka ɗauki amarya suka ba su. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
An sace amarya, an sace amarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni kan a handi in boni, a handi in boni. An sace amaryan G Fresh, an sace amarya. Wasu mata da ba a san ko su waye ba, wai dangin G Fresh, sun je gidan amarya, an nemi amarya an rasa. Sannan kuma akwatunan da su G Fresh suka zo da shi a hotel an sace. Muna shinko, muna shinko, don Allah muna neman 'yan shila, muna neman 'yan shila a bazama neman amarya. 'Yan comment section ku zo, a handi in boni, mikan a in boni, in boni.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara taburman shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa an sace amaryan G-Fresh bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango Sarkin Mata ya fito yana magana akan cewar an sace amaryan G-Fresh. Bayan zuwan wasu mata gidansu amarya suka ce ai yan uwan G-Fresh ne, ai kuwa daga nan aka ɗauki amarya dai aka ba su suka tafi da ita. Sannan kun ji cewa wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin kuma shahararren ɗan TikTok, wato Ibrahim Sinana, ya fito ya gaya wa Rarara gaskiya, sannan kuma ya ce masa ya fito ya ba wa shugaban ƙasar Nijar haƙuri. Sannan ya ƙara ce masa dai ya daina shiga tsakanin ƙasa da ƙasa, domin shi mawaƙi ne, bai kamata ya dinga shiga rigimar ƙasa da ƙasa ba.
Sannan ya ce masa ya gaggawar janye waƙoƙin da yake yi. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.